أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane suna ta bugowa suna tambayan fassara mafarkin majaujawa. Ga abin da Shabir Gani Annabalusi ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 331, babul mimi, babu da yake magana akan harfin mimi, yake cewa ita majaujawa a cikin mafarki lalle ƙazafi ne da wata babban magana za a yi ma wanda ya ga an harbe shi da ainihin majaujawa. Wasu ka ce a'a, wulaƙanci ne da cin mutunci zai taso ga wanda ya ga an jefa da majaujawa, ko kuma makirci za a yi masa. Wasu ka ce a'a, idan mutum ya ga shi yake jifan mutane da majaujawa, mai yiwuwa ƙila nasara ce ga azzalumai da suka zo zaluntarsa, ko kuma rugujewa wasu kafirai ne da suke fesinsa. Idan ya zamanto mai jifa da majaujawa ɗin nan sarki ne, to lallai haƙiƙa za a rubuta wani littafi wanda a ciki akwai maganganu wanda za su iya nuna sarkin ana jifan shi da wasu maganganu marasa daɗi wanda lallai talakawa za su iya masa bore, ko kuma za a aiko mai wani ɗan aike wanda babu alkhairi a ciki, ko kuma a yi mai sharri da mata. Jifa da majaujawa in ka kai ake jifa, gaskiya matsala ne mai yiwuwa ƙila ƙazafi za a yi maka da wata babban magana wadda za ta iya jefa ka a cikin wani hali. Idan kai ke yin jifa, sai a duba in kai mutumin kirki ne, to mai yiwuwa ƙila ba wani abu ne, za ka zama mai kare kanka ne daga wasu abubuwa da ake zargin ka da su. Idan kuma kai mutumin banza ne, za ka zama mai yin ƙazafi da haɗa mutane da yin makirci da ainihin ha'inci akan wasu abubuwa na maganganu wanda za a cusa ma mutane ƙin wani domin kawai cin wata manufa ko cin wata burin wani manufa, ko suka a cikin addini, ko suka a cikin ra'ayi, ko wata fitina da take da alaƙa da siyasa ko wani abu makamancin wannan, wanda kuma a ciki fitina ce gagaruma a ciki. Jama'a, ya danganta da yanayin ɗabi'a, al'ada, addini, shekaru, jinsi da sauransu, da sana'a ko aikin gwamnati ko na kamfani. Ta haka za a iya bambance wancan ya yi mafarkin, watan ya yi mafarki, a bambanta mashi tsakanin shi da wannan. Saboda haka majaujawa ya danganta kai ka mallaka ko kuma wani ne ya mallaka yake son cutar da kai. Ta haka za mu iya gane me ya kamata mu fassara maka. Jama'a, muna yi muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin annabi.